على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آنصتوا رحمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaji wa ma yasawi al'ama, ya ce makaho, kaji, makaho ma yasawi baya yin daidai, wal basir da wanda yake gani, alkafir kafiri baya yin daidai, wal mu'min da mai imani.
ولا الظلمات ولا النور.
Haka nan to wai ma alkufur kafirci ba sa yin daidai, wani nuru a hada da haske na da imani, imani ba za a yi daidai ba.
ولا الظل ولا الحرور.
Haka nan ma inuwa dai wani larurun wala zahi aljannatu, aljanna ita ke da inuwa, wannan wuta kuma zahi gare ta, ba za su yi daidai ba.
وما يستوي الأحياء والأموات.
Haka.
ولا الأموات.
Wala.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ta'ala ya ce alhaya rayayi la ma ya sauyi ba sa yin daidai, wala lam wato da matacci, almu'minin da masu imani an kwatanta su da rayayyu, wala kufarin da kafirai an kwatanta su da cewa su ne matacci. Wannan ziyaratin ƙarin ne na da aka yi a ciki fi salasati a cikin ukun nan takirin takiri ne.
إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Inna Allah, Allah ya shi ke je da mana sha wanda ya nihi hidayatu wa shirye da shi fa ya ji ba zai ga ya karɓa da imani da imani. Wa ma anta ya rasulullahi, kai baka zama ba bi muslimin wanda zaka iya je da man fil qubur wanda yake cikin kaburbura. Ahli kubaru kafirai Allah shabba hum ya kwatanta su bil mauta da matacci, fa ya ji da bare su ansa.
إن أنت إلا نذير.
Idan da ma anta baka tabbata ba illa nazirin sai mai gargaɗi, ai munzirin mai gargaɗi ne lahum gare su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Inna arsalnaka, Allah ta'ala ya ce mu ne, inji Allah ta'ala. Kaga shi kaɗai ne amma gashi yana cewa mu. Eh, shi kaɗai ne amma yana cewa mu. Wai ma'ana Allah yana nuna mana ya koya mana ladabi. Eh, ya koya mana ladabi a cikin magana. Shi kaɗai yayi, kowa ya sani wa hada hula shirika lahu ne, amma gashi yayi aiki yana cewa mu. To ƴan uwa, duk abin da kai a maida ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace inna, Allah ya ce mu ne arsalnaka muka aiko ka bil haqqi da gaskiya min huda da shari'a, kaji bashira kana mai bishara ma ajaba ilayya wanda ya katsa gare shi gida aljanna. Allahumma ij'alna minhum. Wa naziran za a gargaɗi man lam yajib ilayya wanda bai katsa gare shi ba da gidan wuta, azallahu wa ajarana.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Wa in min ummatin, ma min ummatin, babu wata al'umma wadda ta shuɗe illa hala salafar fiha nazirun sai mai gargaɗi ya shuɗe a cikin ta. Nabiyu Allah ya aiko mata annabi yanzu ha wanda zai gargaɗe ta.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Wa in yukazzibuka, in ko sun karyatar da kai mutanen Makka da mutanen duniya baki ɗaya, kad kazzaba allazina min qablihim wanda ke gabanin su masu sarewantar da manzanni, jaro rusulun manzannin nasu masu zo musu bil bayyinati bil mu'jizati da mu'jizozi wa bil zubur da littattafai ka zo bi Ibrahim kamar da ka zo na Annabi Ibrahim da aka bashi a matsayin abin da aka saukar, wa bil kitabi sai sun zo masa da littattafai al-munira mai haske, huwa Taurat a Taura wannan Injila da Injila. Fasabir ya rasulullahi, ya haƙuri kamar sabaru irin yadda suka yi haƙuri ya rasulullahi.
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce da mutane suka yi lalata kuma a hantu sai na kama allazina kafaru wa da suka kafirce bi daga zibin da karyatawa su, fa kai fa kana nakiri ya haka inkari na alaihim gare su bil uqubata na ya musu uquba wal ihlaki da halakar da su. Ai wannan abin da zan shi waƙi umma ya afu ne a afkarsa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Alam tara kai ta alam baka sani ba ne anna Allah ta'ala anzala shi da wanda ya saukar da ma'a ruwa mina sama'i daga sama. Ayi ya ka dina fara jina Allah ya hidda fihi da cikin wannan ruwa fihi iltifatu ala gaibati Allah ya hidda kaji samaratin da ya itace bihi da wannan ruwa ya itace ga ya muta laban mai sassaɓa alwanu halolin nata kana nan kamar korewa ahmarin da jan wa asfarin da yar aniyar anu wa gairu hada wajenta wa min aljibali ba.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Allah ya ce wa min aljibali daga cikin wani watsi ma judadun jam'u jidata akwai ɗuriƙin hanyoyi fil jabala a cikin duwatsu wa gairu da wani sa irin warare duwatsun nan wa humurin da jajaye wa sufurin da yar ali mota libin alwana ha wanda sassaɓa wata launin nasu ya sassaɓa bin shiddati kaji da sassa da tsanani wa du'ufi kaji Da kuma rauni, muhtalifun da sauƙi, muhtalifatu, kaji wanda yake a farkon sabawa kuma shi ma ya nauyi wannan. Kaji ma ƙarfin adabi da alaji dudun bisa hanyoyi ai suhuru akwai kogonni shadidatin masu girma. Almurada abin da ake nihi a nan wurin yuqal ana cewa kasiran til aswadun garbibu, eh baki ne baki ƙwarai, wa qalilan garibun aswad, da kaɗan da zaka ji an ce bako wanda yake baki, ba za a ce garibun aswad ba, sai dai a ce garbibu. Eh, garbibu abu wanda yake baki yayi kiran cikin bakin, to sai a ce garbibu.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Allah ya ce wa minan nas, Allah shine ya halitta daga cikin mutane wadda wafin da dabbobi, wala al'ami da dabbobin nema, muta dafa da alwanu huwa da launin nasu ya sun saba ka zalika da kaji ɗin nan dai ai kai ta lafin su mara kamar da ɗaya itace saba wani jimarin da duwal watsai.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Ulama inda ma kaɗai dai al'ulama malamai su ne ya shan la suke jin tsoron Allah min ibadi daga cikin bayan Allah ta'ala. Bi la bi julhal la sabanin jahilai ka ko fara makatar kamar kafiran Makka. Wai zaki ya taho, dan zaki ya taho, sai ya ga dan ƙaramin yaro yana wasa da zaki, sai ya kama mai baki sai ya ja, sai bakin zaki sai ya karkace, sai ya kama mai wannan gashi na nan sai ya ja ya hurɗa, sai zaki ya kwakware ya kauce. Dan shi sai riga cewa amma dai kai kare da babana. Sai baban ya ce a'a, rabu da shi, wannan yaro ne bai san abin da ke nan ba, tsaya a gani. Su kuma iyaye da ke da yaro sai suka zo da ɗansu suna zuwa, sai suka iske yaro na wurin zaki har ga abin da ke faruwa, sai suka bar suka laɓe. Sai ce to kaga wanda suka sani. Wai abin da yake nuna wannan karatun, jahilci ke sanyawa wanda ke da ƙarhi da izza a raina shi. Idan ka ga mutum ga ƙarhi ga izza, amma sai ka riga hangen ƙila mai rangwame ne, ƙila mai afuwa ne, ƙila mai rangwame, sai ka aikai mai wasa da hankali. Amma da hankali ɗan ƙarami da an masha ga yana bala'i, to zai iya wa ke taɓa shi da abin da sai ce kai da wannan bakin sha ishe shi. Shi yana ga ana cewa eh mai abin da aka ce yankan baki ya yi yankan wuka, wani lokaci kuma a ce yankan alƙalami ya yi yankan wuka. Idan mutum ya yanke ka da wuka za ka warke, amma mutumin da ya yanke ka da alƙalami ko da bakin shi ba ka warkewa. Sai rubuta za a yi in wannan rubuta ya wuce, wani ya zo zai ɗauka ya karanta, ni ce zai kuma sabo. Da maza Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hakin fushi kabadi, wanda ya maimaita batsa kamar shi yayi. Idan wani ya zo ya ci mutuncin wani, sai ci ka Allah ya mutane da abin nan, ka ji zagin da ya mashi, to da ka maimaita kai ba yadda aka ba wani zunubi kai ba ka za a baka. Hakin fushi kabadi, amma ya zama jiki. Amma kun sun ake a Facebook ko da Twitter da wane ne wane ne, wani ya ci mutuncin wani, kai sai ka ɗauka ka yaɗa. Wallahi da ka post zunubin da aka ba wancan, wannan sai an baka. Yan uwa, mu sa abin da mu riga watsa ba hafaza farra, amma ba ka taba duk abin da aka haddace, ana kwana ɗaya kwana biyu fedin zai riga yi, zai riga fedin, a waye gari sai an rasa. Amma da an rubuta a takarda, wanda abu yana nan. Shi wanda ya in ya tafi, duk wanda ya zo da ya ɗauki takardar ya diba sai ci kaji kaza ki kaji kaza ki. Saboda haka mutum ya kiyaye me zai post a Facebook ne ko a WhatsApp ne ko a Twitter ne ko a bada duka wani abun da za ka yi. Da ka rubuta ka kama kanka. Allah ta'ala mana ba baka. Saboda haka yanzu nan jahilci ke sanya kake ganin ana saba Allah. Mutum ya san Allah ya shi kari, ya san Allah na da aljanna, ya san Allah na da wuta, amma yana ganin ina wuta. Tuntun ake yin akwai wuta, akwai wuta, ina wuta? Tuntun ake akwai aljanna, akwai aljanna, ina aljanna? Tuntun ake cewa in an mutu za a tashi, har yanzu ba taɓa ganin wanda ya dawo ba. Wani abin sai ya cikin tsare na Allah sai a yi da dama. Shehu Ibrahim ya ce duk mutum yana so ya gane girman Allah, yana so ya ji tsoron Allah, ko ya dibi ayar Qur'ani da Allah ta'ala yake cewa wa samawati madawiyatun bi yamini. Allah shi ne wanda samman da guda bakwai baki ɗaya ya damƙe su a kudurarsa. Kai yanzu a ce ma hannun dama kaɗai ya damƙe sama, idan mutum ne ya yake? A mutum ne ya yake? Kai ka sa akwai bala'i wurin nan. Kuma yanzu wa aka raina irin shi? Manzo Allah yana cewa tsakanin sama da ƙasa Wani abin bauta wanda ya kai son zuciya. Son zuciya ke sa a yi ƙarya, son zuciya ke sa a ci amana, son zuciya ke sa a yi kisan kai, son zuciya ke sa a sa a Allah. An san Allah ya ana ba sani. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, shi zai kawo shi. Saboda akwai wata kira a wurin. Ina an ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, akwai kuma wata aya inda yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. A mun ge nauyi ko? Na an yi aya inna ma yakhsha Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. To wannan aya kuma, kira kuma, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Akwai shi, ya kawo shi a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shi ne ko samu ne nan? Ya kawo ko? To, a bashi microphone. Saboda kira'a ce da ma'anarta, kuma akwai wanda ke karanta a haka. Kaka ɗauka cewa kawowa kawai ake cewa a wajen kira'a. A akwai shi, akwai masu karantawa. Ya yana da abin nan, Ya ɗauka.
Na'am. Na'am. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u.
Ya ce Allah ta'ala ya ce cikin bayinsa da inda akwai mai jin tsoron shi, to malamai ne wanda suka san shi.
Bi khilafil juhali.
Da sabanin jahilai wanda ba su da ilimi.
Na'am, sa'alani sa'ilun.
Wani mai tambaya ya tambaye ni.
Alimun.
Wanda yake malami.
Ya'lamu at-taurata.
Wanda ya san Attaura.
Hal haqqan, na'am, hal haqqan.
Shin lalle ne?
Anna Allah anzala fit tawrati.
Shin Allah ya sauka a cikin Attaura?
Na'am, anna sawada sababihi.
Ai annan.
Anna sawada.
Anna sawada bi.
Sababuhu la'anahu Allah.
Ai anna sawada, wani baƙin taro da za a yi alkiyama wanda Allah zai kai su, wai sababin musulmin wannan annar wuta ne.
Na'am, am hadha kazabun.
Ko ƙarya ce Yahudawa ke hidi, Allah bai sauka a cikin Attaurar ba?
Na'am, qultu lahu.
Eh, sai na faɗa gare shi.
Hadha kazabun.
Wannan ai ƙarya ce.
Na'am, la asala lahu.
Ba asali gare shi, ba a cikin Attaurai.
Na'am, innamal haqqu.
Abin da ke gaskiya ne.
Ma qala Allah tabaraka.
Abin da Allah ta'ala ya faɗa shine.
Inna akramakum inda Allah atqakum.
Mafi girman ku a wurin Allah wanda ya yi ku tsoron Allah.
Na'am, amma idza nazarna.
Amma idan muka yi kallo.
Ila alwaqa'iqi.
Zuwa abubuwan da ke faruwa.
Na'am, najidu.
Sai mu samu.
Anna al-yahuda.
Yahudawa.
Bani Isra'ila.
Kuma bani Isra'ila.
Ma wajadu sharafan. Ma wajadu sharafan.
Ba su samu wata ɗaukaka ba.
Na'am, wa rif'atan.
Ba su samu ɗaukaka ba.
Wa izzan.
Ba su samu buwaya ba.
Illa bi Musa.
Sai Annabi Musa alaihi salam.
Ba'da ma anzala Allahu at-taurata.
Shi ma bayan Allah ta'ala ya sauka mai da Attaura.
Wa tamassaku bid-dini.
Kuma sai suka riko da addini a wannan lokaci.
Na'am, as-samawi.
A wanda addinin da Allah ya saukar daga sama.
Na'am, rafa'ahum Allah.
Allah ta'ala da ya sa suka yi aiki da Attaurar da Allah ya saukar, Allah ta'ala sai ya ɗaga su sakamako kenan.
Na'am, qabala zalika.
Gabanin wannan kawai.
Kanu abidan li fir'auna.
Da ai bayi ne na ma Fir'auna, ko har ma lokacin da ana yanka, ana yanka, wani Buhari ya zo Fir'auna ya ce, to ranka daɗe fa, wannan fa magana fa a yayyanka fa mu muke yanka kanmu. Ya ce, me kake nufi? Sai ya ce, ai bani Isra'ila bayan mu ne, su ke mana dahuwa, su ke mana saran ice, su ke ɗauko mana ice, su ke ɗauko duwatsun gini, su ke ɗauko. Ya ce idan ka ci gaba da kashewa, me yake tsammani? Sai ya ce za su ƙare. Ya ce in zai ƙarewa zai da zai mana wannan aikin wahala kuma. Ya ce dawowa za mu, mu za mu riƙa yi da kanmu. Daga nan ne Fir'auna ya ce a yanka shekara ɗaya, shekara ɗaya a tsallake. Shekarar yanka aka haifi Annabi Musa, Allah ya tsare shi. Shekarar da ba a yanka aka haifi Annabi Haruna, shekara ɗaya ke tsakaninsu. Saboda haka sai kowa tashi, za su haɗa kai, za su je za a halakar da Fir'auna. To ai bayan mu ne su bani Isra'ila. Ai da ba su da wata ɗaukaka. Bayi ne masu aikin wahala, masu aikin ƙarfin wulaƙantattu. Amma da Allah ya ka Annabi Musa ya kashe Fir'auna, ya ba su Attaura, suka aiki da Attaura, kuma sai ɗaga su sama.
Na'am, kanu abidan li fir'auna.
Ai da bayin Fir'auna ne.
Muddata 400 amin.
Shekara 400 suna mai bauta.
Na'am, wa fir'aunu.
Shi kai Fir'aunu.
Rajulun aswadu.
Ai wani mutum baki ne, ba ɗan Misira ba ne.
Na'am, wal qibdu sudun.
Shi ko Kibdawa su duk baƙaƙe ne.
Na'am, wal arabu.
Larabawa kau.
Hum afdalul makhluqati.
Su ne mafifita abin halitta.
Na'am, al'ana.
Al'ana yanzu kau.
Fi itiqadina.
A cikin kyautatawan mu.
Na'am, nahanu.
Mu.
Wa huwa al-haqqu.
Shi ne kuma gaskiya abin da muka kyautata din.
Na'am, qabla wujudi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Gabanin samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Kanu tahtal habashati.
Ai su Laraba ƙarƙashin Habashawa suke.
نعم، والحبشة سود.
Kuma su ba baƙaƙen Laraba, abin da Habasha ai baƙaƙe ne.
إنما رفعهم الله.
Allah ta'ala ya ɗaga Larabawa ne.
نعم، هذا الكتاب.
Da wannan littafin Allah ba su na Alƙur'ani.
الذي جاء من السماء.
Wanda ya zo daga sama.
وهذا الرسول.
Wannan manzon da shi aka ba su.
نعم، لا اللون.
Ba launi su ya sanya jajaye ne shi sa Allah ya ɗaga su ba, a'a. Ai da in ma kana neman ba gidaje wawa jahili kana yamma Balarabe an gama. Balarabe ne a ƙabilun Larabawa, idan wannan unguwa da wannan unguwa ana waɗa, kamar sanda muna yarda akwai irin wannan unguwanni unguwanni ana faɗa. Waɗa za a ana yi da harbi da baka da jiwa da baka da danko, amma abin da ba a yi a je a dawo an ji ma wannan ciwo, wani an karya shi, wai an dawo daga yaƙi saboda gida hukunci irin namu na yara. Wannan lokaci abin da ake kenan, idan wannan unguwa ta je sabon layi ta sato masa akuya, sai yan sabon layi sai su wo gungu sai su do an ce kun sata wani akuya, da bincike da bincike sai su gane akuya, sai su ɗauki akuya su koma. An wani sata sun gane sun maida, me saura? Sai an yi shekara 20 ana yaki, a kashe, a dinga kada kashe mutane, a kashe yara, a kashe manya, a kashe mata, a kashe mazaje. Shekara 20 ana yi, akwai da an kama an maida saboda gidadanci. A su ne idan ya ga wannan bandit din na yi, idan mutum ya tumbatsa bai da kuɗi, zai zo ya hau doki, ya sanya kaya na tsoratarwa, ya shigo gari, sai ya bangaji wannan ya tura ya kashe, sai ya fige wannan, sai ya sa takobi ya sara wannan, sai kowa ya ji tsoro, sai ya bi, sai ya sauka, sai ya daddaye mutane, sai ya ɗaure cikin mai, sai ya kai su kasuwa ya sai da ya samu kuɗin kashewa. Wa'annan idan haka ne wurin ba da mutane. Shi ne ai wani balarabe mai magani ya je wurin sarkin Kisra, aka ce ga wani balarabe yana da iso zai shigo, ya ce ku ce shigo. Shi balarabe ba ya jira ya ce shigo ba, saboda ya san ba su shiga. Yana zowa ya sa baki kwasa cika ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Ka gaya mani menene na ilimi wanda ya canza ku yanzu har da kake neman za ka shigo wurina? Ku wawaye wanda ɗiyan mutum sai ta girma ta balaga za a yi mata aure, sai a ɗauke ta a kai ta daji an haɗa rami a binne ta, wa izal ma'urar su ilai. Yanzu kuka har shiga haɗa sarakuna. Sai ya ce zan baka shawara, idan za ka shiga wanka kakka cika cikin kada abinci, kuma kakka ji yunwa yayin da za ka shiga wanka. Ya ce in za ka kusanci iyalinka kakka cika cikin kada abinci, kakka je wurin iyalinka kana jin yunwa. Sai ya ce eh, yanzu ku fara hankali kai ku ne hanya ya shigo. Wannan ilimin ko a Taura akwai shi, wanda ya nuna mana cewa ashe ba wai launin fata ne ya sa suka zama wannan ba. Shi ne shehu ke gaya mana yanzu, ba launin fata ya fi su ba.
نعم، فتفرقت العنصرية.
Eh, sai ga zamanai ta rarrabu.
شيء باطل.
Wani abu ne wanda yake ɓatacce.
تنفيها دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، تنفيها دعوة النبي.
wanda ta Samar da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta samu kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kaɗai dai malamai ne suke jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah.
نعم، العلم.
Kaga ilimi.
حيث أطلق في كتاب الله.
Yayin da aka sake da kalma ta ilimi a cikin littafin Allah.
وفي كلام نبيه صلى الله عليه
Da kuma zance na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
فالمراد به العلم النافع.
Abin da ake nihi da shi ilimi wanda zai amfani.
نعم، وهو ما أورث خشية الله.
Shine wanda ya gadi da tsoron Allah.
نعم، فلهذا.
To saboda haka sai ya ce
نعم، قال. إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Malamai ne kaɗai masu tsoron Allah cikin bayan Allah.
نعم، وفي قراءة.
Amma wata kira'a kuma.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Amma Allah ba inda akwai ya kamata Allah ya ji tsoro, to Allah ba zai ji tsoron kowa ba sai malamai, domin kawai ne za a hujja za su.
نعم.
Da ya zai masa abu sai su kawo masa hujja.
نعم.
A yayin wani balarabe ko ya zo Maka yana dawafi, yana yi, yana yi, yana yi, sai ya ce ya Karimu. Karimu sunan maza Allah ne, Karimu sunan Allah ne, kuma Allah na son wannan sunan na Karimu, saboda Karimu yana nufin karamci, kayi a yayi, kayi abin da za a baka ₦10 a baka miliyan 10, kai ka san karamci akai. Shi ke nan sai zama da balarabe kawai nan da ya ce ya Karimu, manzo Allah na kusa ya ce ya Karimu, bai tsaya ma waiwaiwa ba. Shi ba kauye ne, nan binni ya zo.
Na'am.
Yana tunanin dan binni ne ke zo da shi, ya san ko ya waiwayo ɓoyewa zai.
Na'am.
Tun da ya san yayi ba daidai ba. Ah, sai canza wurin dawafi, yana canza wuri can, yana cin, yana cin, ya Karimu, sai aka yi daidai. To manzo Allah shi ma ya zo daidai wannan wuri, sai manzo Allah ya ce ya Karimu, sai manzo ya juya sai ya kalli manzo Allah.
Da ya kalli manzon Allah ya ga kyakkyawan fuska, ya ga durin zatin nashi, sai ya ce laula sabahata wajhika wa rashaqata qaddika la shakautuka ila habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ka taba ni can na ƙyale, yanzu kai na kama ka, wallahi wulakanci ne in maka, sai na ga kyakkyawan fuska, sai na ga dirin zatin ka bai kama da na kingin mutane ba. Wannan ya ana fata na kai ƙarar ka wurin masoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kalle ya ce ya ahla a nan ta arbu nabiyaka, kai balarabe dan uwana, annabin naka ba baka san shi ba ne ba. Sai ya ce amantu bihi wa lam aru, na riga na imani da shi, ban gan shi ba, ba gani nake buƙata ba ne, kawai ni na yarda da shi, na san shi mai gaskiya ne. Manzo Allah ya ce to ana nabiyikal habib, ni ne annabin naka masoyi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sai balarabe kawai ya ji daɗi, sai ga Jibrilu. Sai Jibrilu ya ce, Jibrilu ba zai ce, Jibrilu ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in gaya maka, gaya ma wanda ba kawai balarabe kawai ya daidai da awon yana son ka, ya yi tsammanin in alkiyama ta yi laifukan da ya za mu ƙyale shi, ka gaya mashi da taro da sisi da kwabo yadda ya same su da yadda ya kashe, in alkiyama ta yi sai mu tambaye shi. Sai ya ce yanzu Allahu in yi kai ko a gaya mana wannan? Ya ce yi. Ya ce to ani ma yana da sako da zai yi, ani ma yana da sako. Ya ce menene saƙon ka? Ya ce idan Allah ya tambaye ni da taro da sisi da kwabo ina na nemo ina na kashe, zan tambaye shi ina afuwar shi, ina rahama shi, ina gafar shi da yake neman tambaya ta. Ai kar ai hujja ce kawo ko? Eh, to shi ne maza a wannan karatu yake cewa, shi yake cewa da ya kamata a wata kira ma ana cewa abin da inna ma ya hashallahu min ibadihi ulama, da ya kamata Allah ya ji tsoron wani, to Allah malamai zai ji tsoro, domin sai sun niyyar ya niyyar yi masa abu sai su kafa mai hujja, kuma shi yawa da Qur'ani dole ya ƙyale su.
Na'am.
Eh, shi ne shi ke wannan aya ciki.
Na'am, yani innama ya'zimu Allahu min ibadihi al-ulama.
Abin da yake nufi Allah yana
Innama ya'zimu Allahu.
Allah yana yin azama, ya azimu da zera.
Nazadi.
Innama Innama yu'azzimu.
Ya'zimu Allahu. Ya'zimu Allahu.
Innama yu'azzimu Allah, Allah ta'ala yana girmama in daga cikin bayin shi Al'ulama a malamai.
min ibadihi al-ulama. Nan fal ilmu ma awrasa khashiyatan lahi.
Da ilimi Ilimin da ya gadar da tsoron Allah, to shi ake cewa ilimi.
Nan fa ma awrasahu ilmuhu
Amma wanda ilimin shi ya gada mashi da tsoron Allah, Wannan shi ake ce malami.
khashiyatan lahi fa huwa alimun. Nan wa man lam yurisu ilmuhu
Wanda ilimin shi kuma bai gadar mashi da tsoron Allah ba, Wannan muna neman tsari da Allah, wannan ba ilimi ba ne ba.
khashiyatan lahi nan na'udhu billahi. Fala yasduqu alaihi ismul ilmi.
Wannan suna na ilimi baya tabbata gare shi.
Nan al ilmu akbar darajati.
Shi ilimi Shi ne mafi girman daraja.
Yarfa'u Allahu allazina amanu.
Allah yana daga darajar waɗannan da
Amanu minkum.
Wanda suka yi imani da gare shi.
Wallazina utul ilma darajat.
Da kuma waɗannan da aka ba su ilimi yana daga masu daraja. Wata rana sai na Umar ɗan Khaddabi ya naɗa wani hakimi a can Basra. Ana to ya ga lokaci ya yi, sai da Umar na ran gadi, sai ga wannan hakimi a Makka. Sai ce, "Ah, minista halamta wa ka bari halifa can da ka taho?" Sai ya ce in halamta maula wani bararren bawan mu ne, shi na sanya halifa. Sai ya ce yanzu in halamta maulan alal arabi, yanzu ka ɗauki baƙi bawa ka sanya shi shugaba a cikin mutane? Sai ya ce fa inna fuqaru li kitabillahi. Sai ce kai daidai, ai ba da cikin Qur'ani ne ya halifa Rasulullahi. Ya ce kai daidai.
Na'am.
Yawa Allah ta'ala yana daga darajar mutane da ilimi.
Na'am.
Ya duk wanda ya imani Allah ya daga darajar shi.
Na'am.
Wallazi utul ilma darajat.
Na'am.
Yana daga darajar kuma wanda Allah ta'ala ya ba ilimi daga cikin su.
Na'am. Shahida Allahu.
Sai ƙara kawo aya.
Na'am.
Ai ga Allah ta'ala yana cewa Allah ya shaidar shi Allah yake bihin babu abin bauta ma da gaskiya sai shi.
annahu la ilaha illa huwa. Wal malaikatu.
Mala'iku ma sun shaidar.
Wal ulul ilmi.
Ulul ilmi ma sun shaidar.
Na'am, innama yasha Allah min ibadihi al ulama.
Kaji inna ma yasha Allah min ibadihi ulama'u.
Na'am, qala Aliyun.
Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya ce Na hore ka da ilimi.
alayka bil ilmi. Fa innal ilma khairun min al mali.
Shi ilimi shi yayi daga dukiya.
Nan da annal mala tahfazuhu.
Domin dukiya kai ne kiyaye ta.
Wal ilma yahfazka.
Shi ko ilimi shi ne ke kiyaye ka.
Nan al malu anta tahrusuhu.
Dukiya kai ne ke tsare ta.
Wa ilmuka yahrusuka.
Iliminka shi ke tsare ka.
Nan wal malu yantaqisu.
Dukiya shi yana raguwa in ana ciyar da ita.
Bil infaqi.
Da ciyarwa.
Nan wal ilmu yazdadu bil infaqi.
Shi ko ilimi yana ƙaruwa ne bil infaqi da ciyarwa.
Nan wal malu yufariqaka inda al mauti.
Shi da dukiya Tana
Yufariqaka.
Yufariquka.
Yana rabuwa da kai inda mutu yayin mutuwa.
Nan wal ilmu.
Shi kau ilimi.
Yaduru ma'aka al-qabra.
Yana zama yana shiga tare da kai cikin kabarin ba.
Nan wata jawaza ma'aka sirada.
Kuma da shi za ka tsallake siraɗi da shi.
Nan idan.
Idan yayin nan.
Al ilmu.
Ilimi.
Afdal min al mali.
Shi ne daga dukiya ji sai na alkarmar lawa jawo.
Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah tabaraka wa ta'ala.
Anzala kitabahu.
Ya saukar da littafin shi.
Ala nabiyhi
Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Nan wa awwal ma hadabahu bihi.
To farko abin da ya fara yin magana da shi a kan Qur'anin baki ɗaya ma.
Iqra.
Cewa yi karatu.
Nan wa qala lahu.
Sai annabi sai ya ce mashi.
Wa qul rabbi zidni ilma.
Ya ma faɗa ya ce ka dinga yi cewa Allah ƙara mana ilimi.
Nan wa rasul sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan.
Nafal wirasata. Nafal wirasata.
Ya kore gado.
Bi mujarradin nasabi.
Da mujarradin nasaba, dan kana dan malam ka zan malam, a bayuwa.
Nan faqala.
Sai ya ce.
Inna ma'ashara al-anbiya'i.
Mu jama'ar annabawa.
La nurasu.
Ba a gadon.
Nan wa azbata al-wirasata.
Sai ya tabbatar da gado.
Nan bil ilmi.
A cikin ilimi.
Nan faqala.
Sai ya ce.
Al ulama'u.
Su malamai.
Warasatul anbiya.
Su ne magada na annabawa. Alhamdulillah, Allah ya saka ana son shi sai magana.